Garin Maraban Jos gari ne da ke ƙaramar hukumar Igabi a cikin jihar Kaduna, Najeriya, kuma garin na da daɗaɗɗen tarihi wanda ke da mahaɗa da garuruwa da dama da za a shiga babban birnin jihar Kaduna. Tawagar Ko Kasan ta isa garin na Maraban Jos yayin da sarkin Katabun Maraban Jos Alhaji Adamu Sa'idu da sarkin sabon garin Maraban Jos suka ba mu tarihin wannan gari na Maraban Jos da suka ce sun taso ne daga wani gari kafin isowarsu garin, sun kuma shaida mana dalilin da yasa ake kiran garin Maraban Jos.
Daga Katabo, da nan daji ne sai Katabo. To sai hanya ta biyu haka, ga hanyar Jos, ga hanyar Maraban Jos, sai suka haɗu suka yi kurusaka, wanda ta hanyar Jos, wanda kuma ta hanyar Zaria. To shi ne dalilin da ake cewa Maraban Jos. Da duk gandun daji ne, ai daji ne, mutane ne suke zazzaune a ciki. To lokacin tun faturar mulkin mallaka, an ce kunne ya girmi kaka ake cewa ko? To kuma muna jin wannan tarihi daga wajen yayin mu ne, an ce duk wanda ya bi shi ma za a bi shi. Da turawan mulkin mallaka suka zo, to su suna da lissafin cewa gaba za a ƙaru, za a yi yawa. To dalili kenan sa suka ɗiba wurare daji, ya zama gandun daji, domin idan aka bar shi haka, wasu wani ba zai samu wurin da zai noma ba. Hanyar Jos hannun dama, hanyar Zaria hannun hagu, nan ne mahaɗa. Da sai ka sati guda a nan kana jiran mota baka samu ba. A da kenan, kafin lokacin ba a yawa ba.
Yawwa, to wani sana'a ne aka fi sanin mutanen Maraban Jos da shi?
Noma.
Bayan noma kuma?
Sai kasuwanci. Eh, akwai wanda ke tukwane na abin na pottery. Akwai wanda suke ake wannan sana'a ƙwarai da gaske.
Kuma mutanen Maraban Jos suna?
Mutanen Maraban Jos suke yi. Akwai ƙabilu daban-daban, amma akwai Hausawan su suka fi, Hausawan su suka kafa garin dai. Sannan daga baya ne zuwa wa'innan motoci da suke zuwa, akwai kano suke zuwa daga Lagos, sai su samu guri su zauna a nan.
Sun kuma yi mana ƙarin haske game da yadda suke ɗaukan matakan tabbatar da tsaro a garin na Maraban Jos.
Ta aikin ga taron da muka yi da kuka zo kuka sami muna yi da zugo, to ai kan maganar matsala ne sa muke wannan taro. Ba ma rabo da irin wannan taro saboda mu kare garinmu, muna neman zama lafiya. To kuma gaskiya muna samun zama lafiya a hankali hankali. Ya daga bayan nan ne gurɓatattu suka zo suka so mu ɗan shigo mana. To muna fatan dai Allah da ya kare abin.
Mun ɗauki mataki, muna ɗaukar mataki ƙwarai da gaske, wanda ke da yara matasa da dattawan gari, da su muke haɗuwa mu zauna mu tsaye da lokacin da za a riƙa kewayawa ana samun tsaro a garin.
Bayan mun gama jin tarihin Maraban Jos, tawagar Ko Kasan mun ɗau hanyar tafiya Makera, wato garin da mutanen Maraban Jos suka taso, da kuma suka shaida mana cewa garin Makera ya kai shekaru 550. Mun yi tafiya mai nisan gaske da kafa cikin daji tare da tsallake rafuka yayin da muka isa Makera, wanda yanzu haka kufai ne.
Yanzu haka ina tsaye ne a wannan gari na Makera, wanda a halin yanzu garin ya koma kufai, babu ɗan adam da ke rayuwa, amma akwai abubuwa da ke alkanta cewa shekaru da dama mutane sun zauna a wannan gari. Kuma za a iya ganin kukoki da kamar wannan duwatsun da ke hannuna a halin yanzu da kuma kabarurruka. Kuma gari ne wanda shahararren wato mai rubuta waƙoƙin Hausan nan Aliyu Na Mangi ya waƙe garin da cewa ba a fasa sansanoninsu da yaƙi. To wannan gari shine garin Makera. Daga baya garin an tashi an koma Katabu, daga Katabu kuma ya haifar da Maraban Jos.